Idan kana son mace ta ji tsoron rabuwa da kai, ga hanyoyin da za ka bi. Sai mace tana tsoron rabuwa da kai ne za ta so ka, za ta yi maka biyayya, za ta bi tsarinka. Amma mace ba ta tsoron rabuwa da kai, za ta rabu da kai. Understand? In dai mace ba ta tsoron rabuwa da kai, to za ta rabu da kai a koyaushe. Na farko shine ka riƙe sana'anka da kyau. Kar ka yi wasa da inda kake samun kuɗi. Ka sa inda kake samun kuɗin nan shine number one priority naka. Shi ka sa a gaba fiye da ita. Waton ka fi sa neman kuɗinka fiye da ita. Ka ɗauka cewa neman kuɗinka nan ya fi muhimmanci fiye da ita. To za ta yi respecting ɗinka. Understand? Za ta bi ka, za ta damu da kai. Amma in ka sa ta ita ne na farko, neman kuɗinka na biyu, za ta ƙarar da wannan kuɗin. Ta rabu da kai ta koma wanda yake neman kuɗi, wanda baya wasa da neman kuɗi. Kar ka yi wasa, ka ɗauki wannan neman kuɗin shine fiye da komai a rayuwanka. To za ka ga tana respecting, tana girmama ka kuma tana bin ka. Amma in ka ɗauke ta, za ta ƙarar da wannan kuɗin ta bar ka wanda yake nema, ta koma gun wanda yake nema. Wannan na farko kenan. Na biyu shine be less available. Kar ka ɓata lokaci da yawa. Misali ta gane cewa ina ƙira zai ɗauka, ina mishi saƙo a WhatsApp zai ɗauka. Shi wannan bai da wani aikin yi ne? Ko da kana da aikin yi, za ta ce wannan ɗan zaman banza ne, yana son ta da yawa. You understand? Amma ta ƙira wani lokaci deliberately ka ƙi ɗauka sai ka dawo daga aiki sai ka ƙira. Me yasa? A'a, ina gun aiki ne, ina gun aiki ma ban cika ɗaukan wayana ba. Za ta yi respecting ɗinka, soyayyanka zai ƙaru a zuciyarta, za ta damu da kai. Amma haka ana ƙira boom ka ɗauka, kana jira, ah, wannan za ta ce ah, wannan ina. Za ta ji kuma gaba ɗaya you are not fun. Za ta ji gaba ɗaya you are boring. Ta gaji da kai, you are so desperate and needy. Za ta ringa kallon ka you are desperate and needy kuma za ta gaji da kai. Na biyu shine kar ka ba da abu yayi yawa. Kar ka investing yayi yawa, kar ka ba da kuɗi yayi yawa, kar ka kashe kuɗinka da yawa. Duk wanda ya kashe kuɗinsa da yawa shi yake ji a jikinsa. Shi mace take zuwa ta yaudara ta bashi kunya. Idan ka kashe kuɗinka, ran da ta rabu da kai za ka ji zafi. Abin zai maka zafi, za ka tsani mata ma saboda me? Ka kashe kuɗinka. Duk wanda ya kashe kuɗinsa wa mace da yawa shi yake damuwa, shi yake jin zafi. You understand? Now saboda ka yi investing da yawa. Idan ka yi investing, misali kamar kai ne a sana'anka, sai ka yi investing ka sa ka sayi abu gaba ɗaya da kuɗinka, sai abun ya zo ya ƙone, ya za ka ji? Za ka ji zafi. To haka ma mace ne. Kar ka kashe kuɗinka da yawa, ka yi kaɗan saboda ko da ta rabu da kai ba za ka ji zafi ba. Kaɗan, abu kaɗan za ka ringa yi. Mata ma basa son abu da yawa, basa respecting abu mutum mai abu da yawa. Na uku shine ka zama kana da option. Ko da ba wata ba, ka zama wata mace tana maka magana, ta gane wata tana maka magana. Za ka ga tana respecting ɗinka. Ita mace in ta gane waƴansu mata suna son ka, za ka ga ta ƙara son ka, ta ƙara ƙaunanka, ta ƙara damuwa da kai. Amma in ta gane ita ɗaya ne, za ta ce wannan maza, wannan bai da farin jini, mata basa son shi. You understand? Mata basa son shi. Ya kamata ka san wannan. Na uku shine ta gane cewa ba ka tsoron rabuwa da ita. Na biyar kai, ta gane cewa ba ka tsoron rabuwa da ita. Wato za ka iya rabuwa da ita ko ta halin ya ne, ka gane cewa kai ba ka tsoron rabuwa da ita ba. Yau ta gane cewa the moment cewa ta yi maka barazana ba damuwa, to ita kuma ba za ta rabu da kai ba. Idan mace ta gane ba ka tsoron rabuwa da ita a aikace, ka nuna mata ba za ka iya rabuwa da ita a aikace ba a baki ba, to ita kuma ba za ta rabu da kai ba. Ko da ta tafi za ta dawo. Understand? Na shida shine in ta daina kiranka, ka ga cewa ta daina kiranka, ta daina son ka, kai ma ka haƙura. Eh, ka haƙura. Da zaran ka ƙira ka janye kai ma. In ta dawo kuma ka sa mata tsari da sharuɗa. In za ta bi ta tsaya, in kuma ba za ta yi ba shi kenan. Na bakwai shine in ta daina girmama ka, you just walk away. Ka rabu, ka nuna za ka rabu da ita, ka nuna cewa in dai ba ta girmama ka za ka iya rabuwa da ita, to za ta koma tana girmama ka. In kuma ka tsaya za ta ci gaba da maka rashin ɗa'a saboda me? Ka nuna cewa za ka iya accepting ɗin rashin ɗa'a, rashin girmamawa. Za ta yi maka shi. Duk wanda yake so littafi na, akwai wani sabon littafin da ban taɓa rubutawa ba. Zan sake shi bayan sati 2 zuwa 3 in sha Allah. Duk wanda yake so zan yi bayani. Ina da kuma dokokin soyayya, yanda za ka fahimci mace ka ba ta dariya, yanda za ka fahimci rayuwa, yanda soyayyar tazara, soyayyar aure, yanda za ka gyara kurakuranka, yanda za ka samu kwarjini, yanda za ka fahimci rayuwa, sirrin mallakar mace, yanda za ka tare mace a hanya. Ɗauki namba na a sama ka min magana a WhatsApp in sha Allah.